Ka ce ba musulmi bane. Kai ka ce ba musulmi bane. Kai ka ce duniya kowa ji, kai ka ce ba musulmi ce. Nake ga ka nan Allah ya ce wai shi kafin ya yanke hukunci kan bawon shi da niyya abin da ke zuciyan shi yake yi. To nan ganga da kai gaggawan cire shi musulunci ka ce ba musulmi bane, ka ci karo da magana Allah na wurin nan. Kai ina son kai ƙoƙari kin ka janye ne tun yanzu, akwai lafiya, akwai rai, ka janye. Amma wannan magana kanga wallahi ban so mu kare kuma wasu su je su shaida su ce ka yi wannan kuskure, babban tuntube ne. Muna jinka, bismillah.
Yawwa, ni ba ni na cire shi ba, shi ya cire kansa da kansa.
A'a, Allah ya Ubangiji
duk wanda ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
yi magana, Ka sha zafi yau.
Duk yawwa, duk wanda ya ci wa annabi fuska ko ya ci mutuncin annabi, to baya daga cikin musulmai. Kaga ba ni na cire shi ba, Malam Abdul Jabbar shi ya cire kansa daga cikin musulmai.
Ce na ce maka ka yadda kamar Allah ya ce, a'a, ka yadda kamar Allah ya ce kafin shi ya yanke hukunci kan bawansa, innamal a'mal binniyat, wa cikin zuciyan shi niyan shi nan da shi zai yanke hukunci nan. Shi kai ka je ka yi wannan kwankwanto, ko dai kana so ka gwada ma Allah kamar ba shi niyan nan cikin zuciyan ba, kai zaka yanke ni kawai ka fi da shi musulunci.
Shine na ce niyyarsa tsakaninsa da Ubangiji, Allah ne ya san zuciyarsa, ni ban san zuciyarsa ba. Mu muna aiki da zahiri ne.
Nan ga to kaga
zahirin zahiri da zahiri zaka yi hukunci.
To bari ga maka, ka manta da wannan mutumin da wani sahabi, ina kawo ka wani sahaban da suka je yaki suka cire kan wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce wai ba su yarda. Manzo Allah ya ce kun san abin da ke cikin zuciyar shi. Nan batun musulunci manzo Allah ke yi na fawo, yana gaya muku duk abin da ku kuke tunane ba shi Allah ke yanke hukunci da shi ba, abin da ke zuciyar shi na gama na saban na kun kuskure.
To ka gama?
Batun musulunci kenan, inda mutum ina kawo ka inda mutum musuluncin mutum, Ubangiji manzo Allah ce masahabai kar su shiga wannan gonan. To sahabi kenan fawo, ta kai ya za ka yi daga Kano kai ka shiga wannan gonan? Sahabai ma ce su guje wannan abin.
To ka gama?
Na gama.
To kaga wancan sahabin da ya kashe wannan sahabi ya yi kalmar shahada, ya ci da kunnensa.
Sahabi ne ya kashe wani da yake ya ce ya yarda da Allah.
Ai sahabi ne shi ma.
To muna jin ka. Inda
Tunda ya annabi ya ce ka san zuciyarsa, kaga annabi yana kyauta min zaton musulmi ne, kuma ya ga annabi, ai shine.
A'a, tambaya annabi ke musu, ba wai annabi na wurin ba. Sun yi da suka zo suka kawo mishi kara kaman sun yi ba shi wurin.
Ai baka ji Hausar ta ba.
A'a, Kaka batun Hausa nan, banza Allah bai ce da wannan abin ba, yana gaya musu kaman Allah ya ce cikin zuciyar da yake aiki da shi, kun sani ba ku sani ba.
Baka ji Hausar ta. Yawwa, to kaga shi inda sahabin ya samu dan kuskure a wajen nan, mutumin nan yayi kalmar shahada. Kaga kalmar shahada shigo mutum take daga musulunci, kuma ka kashe shi, kaga kayan aiki da zahiri.
Ya salam. To Sheikh Abdul Jabbar shi bai kalmar shahada ba?
Eh, a'a, aikin mutum kuma yana warware kalmar shahadarsa. Aikin mutum yana warware kalmar
niyyar mutum ke warware kalmar shahadan shi. Gyara maganin ka da kyau. Ubangiji ya faɗi wannan, bai ce wai abin da ya yi ma kai.
Yanzu malam
ina kawo ka, ina kawo ka saman kuɗi. Azza wa jal ya ce niyyar mutum shi yake kamun shi da laifi. Sai ka kuma Malam Muhammadu Kabiru ka ce kama a'a, ba niyyar nan ba ne, aiki abin da ka fahimce kawai kan shi da ka kama. Kai da Allah kun clash nan fa. Dan wa ina son ka fita cikin tarkon nan, kaka shiga laifin Azza wa Jal. In ji Allah ya ce wani ka ce dan wa ba musulmi ba ne, in ya kasance musulmi ne, tsakanin kai da shi wani ya bar duniya ba shi ka anya musulunci, wannan ma bai firgitar da kai? Subhanallah, muna jin ka.
So ai ka gane, Malam Fuad, abun haɗa zancen kake. Ni fa amsa ta na riga na bada ita, kuma dole kowace amsa tana da reshe, tana da abubuwanta. Inda ɗan saurarin ni, ɗan saurarin ni. In mutum yanzu na furta kalmar shahada, sai aka ji ina kalmar shahada, sai kuma aka ji ina cin mutuncin annabi, to wannan magana ta warware kalmar shahada ta.
Ina kawo ka Allah azza wa jal.
Dan saurari.
Allah ya ga maka kaman, Allah ya ga maka kaman, ina kawo ka. Allah ya faɗi maka kaman shi ya yadda kaman Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi shi. Ubangiji ya faɗi maka wannan ko bai faɗi ba?
Ka gama?
Na gama.
Ai yanzu ba a wahayi, balantana ka ce an mun wahayi.
To me yasa baka bari ma Allah yake shi kenan?
Tunda ba wahayi, ba faɗi maka ba, me yasa baka bar ma Allah?
Abinda Malam Abdul Jabbar ya faɗa shine ya faɗi cin mutunci wa Annabi. To wannan kalmar ita ta fitar da shi daga cikin wannan musulman da ake magana.
Ina kawo ka kai yanzu nan, Malam Muhammadu Kabiru on Cable FM. Duba, ka shigo gonan Fuad Umar baka sa takalmi ba wo. Kaya sai ya sauke ka. Ka tuna wani shekarun baya, ina ce shekarun kusan 3 ko 2 da ya wuce ko 3 nan ce, a matsayinka a Cable FM ka je ka yi tattaunawa tsakanin kai da Sheikh Dr. Abdul Jabbar game da mahaifin wato iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi wannan tattaunawa da shi ko ba ka yi ba?
Ni wai na yi, na yi, na yi, na yi.
Allah. Da kai wannan tattaunawa da wato iyayen manzan Allah, mai Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi maka game da iyayen manzan Allah?
To kaga a lokacin da ya faɗi wannan, na je na tattauna da shi.
Na gama ka da Azza wa Jal, ba ni amsa.
Inna lillahi.
Me ya faɗi maka game da iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Da girman Allah faɗi muna.
A iya fahimtarsa ya ce iyayen manzan Allah suna aljanna.
Wannan ya nuna yana so iyayen manzan Allah ko bai son su?
A wannan lokacin ko a yanzu?
Ina tambayin ka, kai tattaunawa da shi da izinin Yana so iyayen manzan Allah ko bai so iyayen manzan Allah, kai da kuka yi tattaunawa da shi?
A wannan lokacin. A lokacin da naje muka interview, a lokacin da muka naje muka interview yana son Annabi, amma daga baya warware duk abin da yake faɗa.
Na ce iyayen manzan Allah ya kare su, ya ce suna aljanna kuma mutanen kirki ne, ko bai kare su ba? Ka ce ya kare su.
Ya kare su.
To Iyayen manzan Allah zai kare ce suna aljanna, shi ya zo zage manzan Allah?
ya kare su, ya kare su.
Kai ka bamu bayani.
Eh, ai mutum ai da yawa ko malamai, duk wanda yake harkar malinta ya sani, mutum da kansa a farkon lamari yana zuwa mutumin kirki, a ƙarshen rayuwarsa sai ya soɓe, sai ya saba lamba, abubuwan da ya halatta ko kuma abubuwan da ya haramta daga baya zo ya dinga haramta ko ya halatta.
Tun lokacin da kai wannan tattaunawa da shi Cable FM ya kare iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taba samun shi ya zo yana zagin iyayen manzan Allah ko baka taba ba kan iyayen shi?
Na taba zagin, na taba samun sa yana cin mutuncin Annabi.
Ka taba samun shi yana zagi iyayen manzan Allah ko baka taba ba?
A'a, ai mun Ai ba ma
Ina kawo ka, a'a. Ka yadda ka same shi ka a kai ka same shi yana yaban iyayen manzan Allah, kai ka tabbatar muna da record nan ga da kai tattaunawa da shi. Sai kai iyayen manzan Allah da yake kare wannan saboda soyayyen shi ga manzan Allah yake kare su, sai kai ka zo ka ce ka yarda kamar yana zagin manzan Allah. Hankali bai doka. Malam Kabiru, gyara sanyon ka, kar ya soke ka.
To ai ni yanzu, Malam Fuad, ai kai zan ce kana taka kaya saboda kana gaba kana baya.
Ya salam.
Kai zan ce kana taka kaya.
Ai yanzu ba.
Dan yanzu ina jin kayar ka taka ne duk ka rude kake gaba kake baya.
Ni ke abin da ke Maganan ka kai maganan ka na kama ka na kama ka da hujja kan maganan ka.
Kayar ka taka. Yadda muka taho da salon abin lafiya lau, kakka ruɗe zancen ko ƙayyace da ka taka duk ka ruɗe ka rasa yadda za ka yi. Abin da nake so in gaya ma shine, ni a karan kaina na je na tattauna da Abdul Jabbar akan iyayen Annabi, ya kare iyayen Annabi, ya ce duk wanda ya ce iyayen Annabi suna wuta ya bai kyauta ba. Amma daga baya Malam Abdul Jabbar ya zo ya warware duk matsalolin da yake faɗa a baya. Me dalili na shine akwai ɗalibansa wanda suka san ya warware akan aƙidar da yake, akwai abokanansa, akwai malamansa, akwai ƴan uwansa wanda sun san duk maganganun da ya faɗa a baya yanzu ya warware su. Ba ni kaɗai ba.
Ina kawo ka wannan karatun shi da kace an daddasa aka ja ka zauna da shi aka cayi mukabala, ka yarda kuma kama akwai sauran karatun da babu gaba cikin wannan karatun shi da yayi da aka cire inda aka daddasan, ka yarda kama akwai yabo manzon Allah da yawan da ya faɗi ciki ko ba ka yarda ba? Tsakaninka da Allah.
A wanne? A na ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, a na ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, na ƙarshe ƙarshen karatunsa?
Cikin karatuttukan da aka cire wani 20 seconds, minti ɗayan.
Eh, ban ji ba, ni ban ji ba, ban ji ba. Kuma ina bin Abdul Jabbaru, kuma ina bin sa.
Kaga nan.
Ni ban ji ba.
To baka ji ba, ka ji tsoron Allah.
Eh.
Ka ji tsoron Allah. Tunda baka ji ba, ka ji tsoron Allah. Shi yasa na ce maka kaman an san dalili abin da yasa aka cire minti ɗaya biyu da 30 seconds da don ka ji maganan da ya biyo da maganan da ya bayan shi, ka san kamar yana yaban manzo Allah, yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Muhammadu Kabiru kenan, ni da shi tattauna wanda muka yi on Qibla FM Open Discussion. Shi muka buga muku kaɗan cikin maganan. Akwai sauran nan kasa za ka ku saulara. Akwai shi kuma cikakke kan website na Qibla FM a www.kiblafm.com. Unguwan shi inda shi wannan Malam Kabiru yake daga Kano. Mutane jiya ba su yi bacci ba. Jiya ba su yi bacci ba, shi kanshi bai bacci ba. Domin yadda na jijjiga shi, da yawa suka ce wai no. Suna ta min shi yayi kuma yi hakan ga. Shi yana gaya musu, kayan da nake faɗi wai yana cikin gonar Fuad Umar na, wai gaskiya ne fa. Ya tabbatar, ina gaya musu. Kun gan kame-kame. Yau mutum, kai ka je ka yi magana da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ido da ido shekaru kusan 3 ke ga, kuka zauna da shi. Kan me kuka zauna ku yi magana? A matsayinka Qibla FM, ka tafi kuka zauna da izinin Qibla FM, kuka yi tattaunawa da shi kan menene? Ka iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. She ka ce gaskiya ne, yana kare iyayen manzan Allah sosai. Ka yadda, ka shaida, gabanka ya yi, gabanka aka yi. She ka faɗi wannan maganan nan. Amma she ka zo washe gari kuma ka zo ka ce wai yana zagin manzan Allah. Mutum da ke kare iyayen manzan Allah nan, yanzu ma tambayan shi ne, saboda wa Sheikh Abdul Jabbar yake kaunan iyayen manzan Allah? Saboda wane ne? Mu doke su kaman ba iyayen manzan Allah ba ne. Ka samani Sheikh Abdul Jabbar ya nuna wannan kishi nan kansu? Saboda sun zama iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai so ya ji wani magana an ce wai suna wuta. Bai so yana ji wannan abin nan. Ka ce ka shaida yana kare iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka saboda soyayyen da yake wa manzan Allah nan, ya ki yadda da wannan hadisin da aka ce wai iyayen ma'aiki na wutan. Sai ka zo ka ce wai shi ya je bayan ya kare iyayen manzan Allah, ya kare su, ya defending su, sai ya tafi kuma je na zagin manzan Allah. Hankali na doka? Hankali bai doka ko kadan. Tun adili ya gan gabi ya yi kaman duba, duba mutumin da ke kusa da Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana mamaki abin da aka faɗi game da shi, na kaman kai, ashe gaskiyar maganan ke ga. Yana mamaki. Shi ya fara kame-kame. Wai wato aikin mutum, action, shi ke fidda ka cikin musulunci, in ji shi, wai action. Shi ni ma na ce mishi ba gaskiya ba ne. Niyan ka ke fidda ka musulunci, niyan yin wannan action nan shi ke fidda ka cikin musulunci. Wurin kuma Kabiru ya ji zafi, ya ji zafi sosai. Waɗanda ke sauraro ma su da kansu san wannan maganan ga gaskiya ne. Niyan mutum shi ke fidda kai, shi ke bar abin da ka yin nan ya zama daidai ko ya zama laifi. Niyan nan ne. Gashi Ubangiji na cewa da niyya yake kama mutum da laifi. Sai kaga ce a ba aiki da niyyan nan, da action nan kawai za yi. A inda aka yi shi da action nan kawai, a ce based on action nan za a kama ka da laifi. Dan ya sunan zance Annabi Musa da wato Hidir? Hidir za je wuta kenan. Domin action da Annabi Musa ya gan Hidir ya yi, Hidir ya yi kisa. Action nan kenan. Inda aka tafi da irin wanga fahimtar sun ga fa jama'a, irin wanga fahimtar da Brother Fuad ke bubbuga sun nan. Irin wannan fahimta kenan. Brother Fuad, kaga abin da kake faɗi wannan kaza kaza. Brother Fuad na muku bulala domin ba ku bincike da kyau. Inda ka ce wai action, da ka gan action nan kan shi za ka yanke hukunci. Me yasa da Annabi Musa ya shaida action na Hidir bai yanke mishi hukunci ba? Shaida ya tambaye shi, me yasa ka yi? Me kake nufi yin haka?
Ya manan abin da ka yi? Ku kumanta ne, wannan duka cikin Alkur'ani yake fawo. Abin da nake faɗi muku ga cikin Alkur'ani yake. Malamin da baka son rai, baka son zuciya, ka san haka yake cikin Alkur'ani. Ayan Allah ne. Amma gashi nan su sun gan wai wani abin da yake yayi kama da su abin da su suke fahimce, suka ce ba su buƙata su tambaye shi me yake nufi, suka ce ba su buƙata su gane niyan shi. Gashi na bau annabi Allah shi ya gani kisa aka yi gaban shi, Annabi Musa, amma shaida ya tambaye Hidar, me yasa ka yi haka, ya manan yi muhimmanci abin da ka yi? Ashe kaga nan niyan nan kenan. Kaga annabawa da niyan suke aiki, ba da action ba. Shi yasa wannan maganan da yake fadiwa wai action ka shi zai cire ka cikin musulunci, wa ga maka haka na fidda mutum cikin musulunci? Wa ga maka wani aikin wasa ne kawai? Aiki ne tsakanin Azza wa Jal da bawa fa, ba wani abu ne da yake wani dai zauna daga Kano ci tuwo isha nono ce ya cire wani cikin musulunci ba. Ha, ba haka ba ne, ba haka nan ba ne. Ga su Shakau cikin daji sun cire mutane millions cikin musulunci da wani fahimta ɗaya fawo, wani fahimta ɗaya, wani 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 wani. Shi nake ce mishi ba haka na ba ne. Kun gani yanzu ga na kawo hujjoji a cikin Alkur'ani ma, na kawo magana na a cikin Alkur'ani na zo da shi. Wai action, ni ma na ce niyya ne, niyya ne, ba action nan ba ne. Action nan kai ka gani kana gan kaman ga fahimtanka, amma niyyan nan mai shi abin da yake nufi, abin da ya sa ya faɗi, ya mana abin da ya faɗi, shi zai tabbatar da niyyar mutum. Kuka ce no, hukun fidda wani cikin musulunci. Eh, a inda haka nan ne, da damar ku da kuke saurara, ku kuma an fifi da ku ɗaya bayan ɗaya fa da wannan fahimtar nan. Yasa ɗanwa da zu da muka ce bari mu duba lafiyan shi, shi dan wanga da muka tattauna da shi, mura muryan shi ma ya sa ya change. Mura ka kan ko wani kuma wai weather kuma na da okay, weather na da alright daga Kano, Nigeria, amma sai gashi kuma wani mura mura, wani wangani, menene mai ke samun shi? Na ce mishi ya faɗi musu gaskiya, amma ya shigo gonan Fuad Umar bai sa takalmi ba, kaya ya sauke shi. Gashi kuma waɗanda suke saurara, in suka bar wato commentinsu, za ku gan kamar sun rubuta gaskiya, sun ce na jijjiga shi, sun faɗi gaskiya, na jijjiga shi. Ko da yake shi ya zo ɓoye kuma ya kawo mataimaka su zo su rubuta su ce ya wani ya yi wani kaza, ya wani dan ƙoƙari, amma ba gaskiya ba, na jijjiga shi. Ga shi abin mun buga muku kunji, mun buga muku kunji da kunnuwanku. Ga WhatsApp comment, Sister Fatima, wai ka jijjiga shi, ka jijjiga shi, haka nan ne. Appreciate it. Babu ya nan daga London. Appreciate it. Wannan comment ne ta yi faɗi gaskiya straight straight away, ta faɗi wai na gama da shi. Sauran cikakken tattaunawar nan yana nan kasa kan wasa wato website mu da kuma Facebook page na Cable FM. Wannan duka za ku samu ku saulara from A to Z, ku gan yanda magana ya kasance. Sa'annan kuma akwai wani danwa kuma daga Bahrain. Kai, dan wani daga Bahrain da ya zo ya kama shi wannan Malam Muhammadu Kabiru ya kai ka shi kun ji wurin nan kuma. Dan wani daga Bahrain ya kama mutumin ga yana mishi wasu tambayoyi, sai ka gan kaman lokacin sai ya confuse, ya confuse. Ni gaskiya kan lokaci tausayi ya kama ni, tausayi, tausayi, na tausayi ma Kabiru, Malam Kabiru, tausayi ya kama ni yanda yake jikin shi ke rawa, gwiwa ta yi sanyi, yana nafsi nafsi, yana ya zai yi, amma ya tun ya shiga cikin gonan nan, ya tun ya shiga cikin gonan nan. Wai ya samani ya sa wani takalmi mai ƙarfi, ya take wani good education.
Ba da jima ba mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu ƙarfe 8, ƙarfe 8 na daren nan agogo na Najeriya, agogon Ghana kuma ƙarfe 7 za mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawa. Akwai kunji magana, hujja bayan hujja, hujja bayan hujja. Wai aikinka ke fidda ka cikin musulunci, aikinka kai aiki inda Ubangiji kai kaya kai wanda suke wannan maganan nan, kai kaya ka auna aikin wani, aikin kai kanka kaya ka auna aikinka, ka gane wanda Ubangiji ya fushi da shi da wanda ya karɓi. Kai ka gane? Kai ba ka gane naka ba, ka samu lokaci kaya kana ka bincike aikin wani, ka auna mishi, ka fi da shi cikin musulunci. Kai aikin kai kankan nan, ina tambanka, kaya ka auna ka gane wanda Allah ya karɓi da wanda yake karɓa, wanda bai karɓa, ka sani? Ba ka sani ba ma. Kai kenan wannan mindset nan bai da kyau. Ba ka san kayan aikin da ke cikin naka, ba ka san wanda aka karɓi ba. Ka damu da wannan, ka gyara naka da kyau. Amma kai ka ce kai za ka auna na wasu, wurin na mistaken yake. Wannan shanin Ubangiji ne, shi zai auna naka, ya auna nashi. Ubangiji ya ce wai saboda wanda ya ce wai da niyanka zai yi maka hukunci. Amma tun nan gangau ku daga wani wuri cikin arewa kun fara yayyanke hukuncin nan. In mun kai can za ku gama Allah waye ba ku izini ku yi aikin Allah takarda. Kai kai kai, wannan ma babban magana ne. A ba da jima ba mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Fuad Umar Kibla FM muna ce muku salam.